Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci, idan ka zo, muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci, duk ofisoshinmu, ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Duniya tana tafin hannunku. Za ku iya zama wayayyun mutane. Hakan ba zai faru ba. Dole sai kuna amfani da wayoyin hannunku wajen shiga duniyar kai tsaye. Shiga duniyar ba zai yiwu ba. Dole sai da data mai inganci. Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo App ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo App don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo App muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo Data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo App shine zaɓinmu.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Au, dama laifi ne ko kuma akwai wani mamaki idan ma'aikaci mai ofis ya shigo cikin ofis ɗin ɗan uwansa su yi magana?
Da mamaki mana, na san ko abu ne Samira kake aikowa, amma kai da kanka?
Haka ne. Kar ki damu Karima. Insha Allahu daga yanzu ni zan dinga zuwa da kaina. Ba zan taɓa bari wani ɗan aike ya mun katanga da ke ba.
Me hakan yake nufi? Allah ya sa dai hakan ya zama alkhairi a gare ni.
Insha Allahu, insha Allahu Karima, zai zama alkhairi tsakanina da ke dukan mu biyu.
Ina jin ka.
Ina ƙaunar ki Karima.
Na sha faɗa miki idan kin ganni a cikin irin wannan yanayin ki dinga nisanta ta. Na sha faɗa miki.
Haba mijina, dan kawai na tambaye ka, to in ban tambaye ka ba wa zan tambaya?
Just stop, stop. Ba na son ki kusa da ni, sannan kuma ba na buƙatar jin kalamanki.
Haba mijina, to in ban tambaye ka ba wa zan tambaya? Dama laifin wani na shafan wani? Me laifina dan na nuna kulawata a gare ka? Haba ango.
Da ke da wannan banzar kulawar taku a yanzu ba na buƙatar sa. Maimuna, ki saurara mu. Wallahi in ba haka ba zan saba miki. Da me zan ji? Ke ki min ita ta yi min? Haukata ni za ku yi? Be careful.
Tun daga yanzu? To. Oh, ba dai aure ba?
Lallai sai yau na yadda da abin da ake faɗe cewar baka da hankali, baka da tunani. Ciwon hauka na damun ka ne, Jibrin?
Na san dama za ki faɗa haka, kuma na san za ki aikata abin da ya fi haka. Karima, magana ta gaskiya shine sanki yana cikin jikina da kuma zuciyata.
Dakata! Dakata da waɗannan kalaman naka marasa kan gado, marasa jin daɗin saurare. Kai a tunaninka ko da Umar Hashim baya cikin rayuwata, zan yadda da kai ne?
Karima kenan, ni ne mafita a gare ki. Ni ne zaɓin da baki da kamarsa. Ni ne masoyinki na gaskiya, ba Umar Hashim ba.
Ka yi kuskure, ka yi kuskuren faɗan haka, Jibrin. Umar Hashim ba shi da tsara a cikin ƙaunata. Shi ƙaunar ce da kansa. Anya Jibrin baka fara shaye-shaye ba, saboda maganganun da kake faɗe tamkar wanda baya cikin hayyacinsa.
Allah sarki, lafiya ta ƙalau, lafiya ta ƙalau Karima. Sanki da ƙaunarki kawai nake yi, kuma ina mai tabbatar miki da cewa Umar Hashim ba zai aure ki ba. Sai ya ci amanarki. A lokacin za ki gane cewa ni ne masoyinki na gaskiya.
Ƙarya kake Jibrin, ƙarya kake yi.
Ni ba na kwaina sai da zakara. Haka zalika duk maganar da na gaya miki gaskiya nake gaya miki, Karima. Amma tun da haka kika ce, ki je ki aure shi mu gani.
Da izinin Allah, a gabanka, a kan idanka, a gaban danginka za a ɗaura mana aure da Umar Hashim. In ya so sai ka haɗu zuciya ka mutu. Kuma bari ka ji in gaya maka, kar ka sake kuskuren tarata da irin waɗannan maganganun. Don wallahi tallahi zan gaya maka maganar da har ka mutu ba za ka manta da ni ba.
Allah ko?
Ƙwarai ma kuwa.
Hajiya Karima, Jibrin ne fa.
Jibrin ɗin, ai na san da kai ɗin ne, ai ba tuwo ne a idanuna ba.
Au, an ya ɗauka tuwo ne ya toshe miki idanu. Ina miki fatan alkhairi.
Oho dai.
Yawa ranka ya daɗe. Na ce ko za mu iya yin magana yanzu?
Ke? Idan kika sake kika zo min da maganar banza sai na ci mutuncinki. Mahaukaciya mara zuciya kawai.
Amma
Shut up! Bace min da gani. Bace min da gani na ce.
Wani ya zan yi da wannan bawan Allah? Ya za a yi na karkato da hankalinsa gare ni?
Sai lokacin da kika daina munafurci.
Munafurci.
An buga da kai an bakka. Aljani ba kamar. Kowa ya ce zai ga bayanka sai dai in ka juya kana sallah. Tsini kake maganin tsinannun ma'aikatan Matawalle mai gidana.
Da kyau Samira, sarkin yaƙi. Mu je ofis.
To mai gidana.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, Cikin gidan mai Tafida Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Haka nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Al-Yusra ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lamba.
Alamin Islamic Center ku je, tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman maganinmu Masturbation Flush Out. Wannan magani yana magance lalura ne ga wanda ya aikata istimina'i, wato wasa da hannu don biyan buƙata. Yana fama da matsaloli irin su kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, tsinkewar maniyyi, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3.
Ina 'yan uwana mata wanda ciwon sanyi ya daɗe yana damun ku, fitar farin ruwa, rikicewar al'ada, jin zafi lokacin kwanciya, ciwon mara, ku zo ku wannan cibiya ta tanadar muku da ingantaccen maganin ciwon sanyi.
Wannan cibiyar tamu bata tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin HIV. Haƙiƙa cutar HIV ba ta da magani ga wanda suka yadda babu maganinta, amma cutar HIV tana da magani. Wannan magani za a yi amfani da shi tsawon wata 2 Da kwana 3. In Allah ya yarda, za ka samu biyan buƙata, ka warke daga ciwon HIV ga baki ɗayansa. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, yawan faɗuwan gaba, ɓacin rai, firgici, wani za ka ga yana yawan mafarke-mafarke. Jinnu yana haifar da irin wannan matsala. Ina masu fama da matsalar hawan jini, ciwon ƙoda, sikila, hanta, hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su. A Kano muna nan a Na'ibawa Zaria Road a Ta Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a Rafin Atiku Royal Plaza kusa da majalisa, shago mai namba 11. Ina mutanen Nijar? Muna nan a Niamey, Zandar, Maradi da kuma Agadas. Mutanen Libya za ku iya samun wakilanmu a Tripoli da Misirata da birnin Sabaha. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala. Wannan cibiya za ta aika maka magani a duk inda kake a faɗin duniya.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
Nana? Ya ake me haka? Ya zaki so ki tsaya mu a gaban mota?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wada.
Ina son yin magana ne da kai.
Shi so ba zai ɓoye ba.
Zakariya, kai ne ka shiga gonata? Wacce nake so ita ce zaɓinka? Dama ashe tuntuni kana bibiya ta.
Sani, dan na zama abokinka ba shi yake nufin dukkan abin da nake so naka ne ba. Hannatu zaɓina ne tuntuni, amma a dalilin ka na rabu da ita. Na daɗe ina faɗa maka alkhairi a kanta, amma baka ji ba ka guje ta.
Tun da na shiga wannan halin, Zakariya yake ɗawainiya da ni da mahaifiyata. Yake ɗaukan duk wani nauyin ciwon da ya same ni. Da sa hannun Zakariya ya zamanto inda nake a yanzu. Ta yaya zan iya karɓar ƙaunarsa a gare ni bayan na ganta ta gaskiya ce zalla?
Hannatu, karki yarda da shi. Munafiki ne kuma maci amana ne. Duk wata shawara da yake shi yake bani, kuma shi ne ya ce min rabu da ke da kika shiga wannan halin.
Da son gaskiya kake min, da babu inda za ka je. Ba za ka ɗauki shawararsa ba, ni kaɗai za ka dinga kalla. Da son da kake min, amma ba ka yi hakan ba. Saboda haka Zakariya shine burina. Kuma shi nake ƙauna a rayuwata ta yanzu.
Tabbas na yarda da abin da Hausawa suke cewa, duk mutumin da ka yi wa rana zai yi maka dare. Babu komai Zakariya, na gode. Kuma za ka gani.
Don Allah ka yi haƙuri da kalamansa, kar su ɓata maka rai.
Ai tun daga sanda na fara soyayya, na shirya jin su da ma waɗanda suka fi su.
Ina ƙara godiya a gare ka da kula da lafiyata da kake yi.
Wannan godiyar kin yi ta yafi sau dubu. Ya kamata a yi mata iyaka.
Ai hannun fashi na ya ƙare, ba zan daina maka godiya ba. Ka sa a ranka wacce ne ba komai bace akan wacce za ta biyo baya.
Ina ƙaunar ki, Hannatu.
Ni ma ina ƙaunar ka. Allah ya bar mu tare.
Komai ya daidaita.
Kamar yadda kuka ji na faɗa muku.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Domin ko baɗa yaji, a zahirin gaskiya ni ba zan iya zama a wurin da babu Umar Hashim ba. Duk inda Umar Hashim yake, a nan ƙafata take.
Gaskiya ne Malam Ali, kamar yadda kai mana wannan albishir ɗin kuma muka ga wannan fasir, to daga yanzu insha Allah za mu fara namu aiki.
Tabbas haka yake, wannan maganar gaskiya ne. Daga yanzu zama ya ƙare.
In Allah ya yarda.
To yanzu ya za mu yi da ma'aikata ta dawo hannun Hajara? Idan har muka sa ƙafa muka bar wannan ma'aikatar, to fa komai zai iya lalacewa. Musamman akwai irin su Jibrin a cikinta.
Gaskiya ne. To amma yanzu meye ne shawara? Me kuke ganin ya kamata mu yi?
Ta yaya aka kika san ina nan wurin?
Ka manta kai ruhina ne? Ina jin ka a jikina a duk inda kake. Kar ka manta, kai bugun zuciyata ne.
Nana, me yasa yake so ki takura ma rayuwata ne? Me yasa yake so ki ɓata zumunci da mutuncin da yake tsakanina da ke ne? Ya kamata ki bar ni in huta. Ki bar ni in huta ma rayuwar da nake idan girman Allah.
Dama akwai ranar da zaka iya gaya min wannan kalma? Na takura wa rayuwarka. Kar ka manta a baya kai ka ce min kana so na. Ka furta kuma da bakinka ka faɗa. Amma shine yanzu zaka juya min baya.
Kin ga, nan ba wurin da za mu yi wannan magana ba ne.
Idan ba mu yi maganar nan da kai ba a nan, Umar, a ina za mu? Na kira wayanka ba ta shiga. Ka datse duk wata alaƙa da suke tsakanina da kai, duk wata hanya da zan bi in same ka, ka toshe ta. Idan ban same ka a nan na yi magana da kai ba, a ina zan yi?
Kin ga, ki daina wannan kukan, kin ji? In Allah ya da komai zai daidaita. Hello? Barista Kamal, ya ake ciki?
Ranka ya daɗe, yanzu nake fita daga police station. Mun yi magana da su, kuma shi kansa Fahad ɗin ya amsa laifinsa. Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, kuma yana faruwa tsakaninsu. A binciken da muka wannan, ta siya mishi gida, ta kuma siya mishi mota, banda kuɗaɗe da take bashi. Wannan gidan, ranka ya daɗe, binciken yana cewa shine gidan da za su yi aure su zauna tare da ita a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya Lare ne?
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV, wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da tsinkewar ruwan mani, rashin haihuwa, yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfi da rashin girma da saurin inzali, ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi da bugun zuciya da yawan mantuwa. Sannan muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea ko sanyi ta syphilitic genital herpes. Sannan muna ba da maganin sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Sannan muna ba da maganin ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganin su, ana samun waraka a cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Ko matsalar olsa, gyambon ciki, matsalar sikila, yaro ko babba, Duk muna ba da maganin, ana samun waraka a cikin ikon Allah. Sannan cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allahu. Ko kuma za ku iya tuntubar mu a babban reshinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Muna da reshi a jihar Kano kan titin Zurot, gefen gidan MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Sannan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Ko kuma za ku iya tuntubar mu a waɗannan nombobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye a koda yaushe. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku tsaye.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shine nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su Ka kira in Allah kai tsaye, da yarda Allah duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Wai kana gida a rantsi da girma Allah ko. Haba wajen yayi wani uba ga ma akwai gabza, akwai iri iri. Kaga wani yana tafiya da katon cikinsa kamar agwagwa. Uba, kaga cikinsa yanda ka san mace mai ciki wata 40 ni da tirtsibul ne kai. Kaga.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wanda da kika zo, dama gurinki nake son zuwa.
Lafiya Karima na ganki a haka. Me ya faru?
Ke ce, ke da mahaifinki ne kuke so ku sani a cikin mawuyacin hali.
Ki haƙuri. Ki yi min uzuri. Duk kiran da kike yi, ina yin wani abu ne shi sa ban ɗaga ba.
Ina maka uzuri mana Umar. Duk abin da kake mun ban taɓa fushi da kai ba. Kallon ka kawai nake yi saboda ina ƙaunar ka. Har ka fara nisanta kanka da ni.
Kin gana na. Shiga mota mai magana.
Ba fa zan shiga mota ba. Babu kuma inda za mu je a nan gurin za mu yi maganan nan. Saboda aka ce ɗinyen makaho ta nuna a hannun shi. Ni tawa ta nuna shine kake so in saki reshe in kama ganye? Babu inda za mu je, a nan za mu ga mata.
Barista, na ce maka ƙudurinka ba zai taɓa samuwa ba. Don me yasa ka ƙara dawowa gurina?
Sun kama Fahad.
Ke kuwa Karima, me aka miki? Wane irin laifi muka miki haka?
Duk abin da yake faruwa a cikin ma'aikatan nan, kin sani. Da haɗin bakinki a ciki. Da ke aka haɗa baki aka kori Umar Hashim a cikin ma'aikatan nan saboda a naɗa ki. Ni kuma a nisanta ni da shi.
Haba Karima, bai kamata ki min irin wannan zargin ba, saboda kowa ya san ni ba na son wannan mukamin.
Ƙarya ne, ƙarya kike yi. Da ku da Hajiya Nafisa duk ɗaya, ba ƙaunar Umar Hashim kuke yi ba.
To bari in gaya miki, daga yau na bar aiki a ma'aikatan nan. Ba zan ƙara aiki a ma'aikatan nan ba saboda ba zan ci gaba da rayuwa da mutanen banza ba. To tunda ma kuka kori Umar Hashim, waye ma ba za ku kora a cikin ma'aikatan nan ba? Na bar aiki a ma'aikatan nan daga yau kuma yanzu. Sakan man jakata, ko da kuɗin tsoho aka siye ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki sani cewar duk wani asirinki ya gama tonuwa. Hatta gidan da kika siya da motar da kika siya kika bashi duk ya faɗa musu. Ina mai tabbatar miki da cewar sun samu tabbacin cewar wannan cikin ba na Matawalla ba ne.
Wannan cikin na Matawalla ne, kamar yacce wata magana take gaskiya. Barista, ina so in bar gidan nan.
So ai fitarki daga gidan nan ya ta'allaka a hannunki. In kin ga dama ki fita, in kin ga dama ki zauna. Saboda tuntuna na gaya miki ƙudurina.
Barista kenan. Wai ta yaya ƙudurinka zai cika bayan ina cikin gidan nan? Ka bari na fita daga gidan nan, duk abin da kake so zan yi maka shi. Na yi maka alƙawari.
Fine. Yanzu ina so ki saka hannu a nan gurin. In kika saka an gama komai.
Barista, ban aminta ba. Ta yaya zan sanya hannu akan maganar da ba haka muka yi da kai ba shekarun baya da suka wuce?
Ok, na fahimci cewar kwakwalwarki ta ɗan samu matsala sakamakon zamanki a gidan nan. Tunda har kin fara manta abin da muka yi da ke baya. So zan baki dama ki ɗan yi tunani kaɗan sannan na dawo. Amma fa ki sani cewar dawowata ita ce dawowata ta ƙarshe, sannan kuma ita ce damarki ta ƙarshe. Domin in na tafi ba zan ƙara dawowa ba. Na barki lafiya.
Karima! Karima! Karima, dan girman Annabi Muhammadu ki tsaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haba Karima. Yin haka kamar tonon asiri ne a gare mu. Kar ki yi haka Karima. Idan kika tafi kowa zai yi zargin kurar shi a kai. Dan Allah ki yi haƙuri kada ki tafi. Kar ki min haka Karima.
Ke a naki tunanin kina tunanin kowa bai san cewar an kori Umar Hashim ba? To idan ma ba a sani ba, ni zan sanar da su, kowa zai sani.
Dan Allah kar ki yi haka Karima. Ki yi haƙuri saboda ba na so a zagi mahaifina. Kuma yin haka akwai dalili a ciki, amma in Allah ya da komai zai dawo daidai.
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi. Kun kori Umar Hashim kora kuma ta har abada. A ce duk wahalar da Umar Hashim ya muku ta tashi a banza kenan?
Kowa ya guje ni. Labarin rayuwata ya shahara. Na kai matakin da babu wanda yake buƙata ta. Kuma ni ma ba wanda nake buƙata. Kai kaɗai na yadda da shi. Kai kaɗai na amince. Maza sun sa min tsoro da firgicinsu. Kai kaɗai na yadda da shi. Me yasa kai kaɗai ba za ka iya sadaukar da amincewanka a kaina ba?
Haɗuwa ta da ke haɗin Allah ne. Daga baya sharri biyu. Allah ya mai da shi alkhairi. Shin ba za ki gode wa Allah ba, kuma sannan ki gode min a irin abubuwan alkhairin da na yi miki a rayuwarki, wanda na mai da ke hanya madaidaiciya, ki bani in huta?
Idan kai ka huta, ni ta yaya zan rayu har in huta? Umar Hashim, ka so ni, ka aure ni, shine kaɗai hutuna.
Na je na yi magana da iyayena akan za su je su samu iyayenta a yi magana aurena da ita. Kuma ba na so aurenmu ya wuce wata ɗaya. Me yasa za ki ce dole sai ni?
Saboda kana da damar da zaka iya zuwa gidanmu ka je a yi magana aure na da kai. Kuma kana da abin da zaka riƙe ni da ni da ita.
Zan baki gida, zan baki mota. Zan kai ki Maka ki haji da umra. Zan baki naira miliyan 10 ki ja jari. Dan Allah ki aure ni, Nana.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata ɗaya, na wata 2, na wata 3, duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila, wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Cibiyar magani mai inganci.
Assalamu alaikum. Sunana Zahraddeen Yahaya daga cibiyar magunguna ta Afuwa Washfa, ma'ana cibiyar haƙuri da waraka. Duba da bincike da muka yi bisa koyarwar addinin Musulunci, muka gano maganin cutar HIV. Jita-jita na yawo kan cewa HIV ba ta da magani, wanda hakan ba gaskiya ba ne, domin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala babu wata cuta da ya saukar bai saukar mata da magani ba. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna." Ku tambayi ahalin abu idan kun kasance ba ku sani ba. Yawancin mata da suke fama da cutar sanyi, ƙabar mahaifa wanda ake kira da fibroid, da kuma wanda ƙirjinsu ya zube. Wannan magani namu da muka yi wa laƙabi da suna Mai Dani Budurwa daga cibiyar Afuwa Washfa, cibiya ɗaya tilo da babu kamarta gurin kyautata wa mata domin sa su farin ciki don faranta wa mai gida don kyautatuwar aure. Ƙwarai kuma mun sami yabo daga gurare daban-daban, daga sassa iri-iri, wanda suke kiranmu suke mana godiya na dalilin waraka da suka samu daga maganin ita wannan cibiya tamu ta Afuwa Washfa. Haka zalika muna ba da taimakon cutar ulcer, asma, ciwon ƙoda da kuma istimna'i, ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Ku sani jama'a, istimna'i na haifar da matsaloli daban-daban kamar gani garara-garara, Saurin mantuwa, saurin inzali da sauransu. Jama'a ku sani, istimna'i ko sau ɗaya tak ka aikata shi yana haifar da wa'innan matsaloli. Masu cutar sikila, sikila ko da ta kai ƙadamin da ana ƙara wa mutum jini, cutar typhoid, ciwon hanta da sauran cututtuka, muna ba da magani kuma a warke da izinin Ubangiji. Za ku samu cibiyar Afuwa Washfa a Ɗorayi ƙarshen waya kan titin Yamadawa, daidai layin Dagaci Plazan da take kan kwana, shago mai lamba 6. Kuma muna tura saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci.
Wannan shine sabon shiri na farko da ba taɓa yin irinsa ba a arewacin Najeriya. To ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. Shiri mai cike da abin al'ajabi da kuma burgewa kenan.
Mansa Musa shi ne sarki na tara a jerin sarakunan gidan Mansa, ɗa ne ga Fagale ɗan Abubakar ɗan uwan Sunjata har izuwa kan Ibn Batuta.
Mun gano shugaban matafiyan nan, sunansa Dogara. Akwai mutane tara a zagaye da shi. Yana tare da wata matsafiya sunanta Juma.
I assure you that idan muka riƙe shanu biyu zai kai mu har ga inda wannan dukiyar take.
Akwai yata Jidda da ta ɓata, a samu yarinyar nan ta bayyana.
Lulu da Andalu.
Zabar Ibn Manabu.
Lulu da Andalu. Wannan dajin da kuke gani da na kawo ku shine dajin Zofar. Tauban da Jidda suna dajin nan.
Noma, kar ka ƙara gaya mun magana, zan kashe ka yanzu wallahi. Ya za ka kawo mu waje ka san babu abin da za ka iya yi?
Ta tabbata wannan shiri dole ne ya ƙayatar da 'yan kallo.
Faɗa taka cikawa tawa.
Ya shugaba. Hey, Juba!
Ki gaggawa cire Lulu da Andalo.
Andalu, gaya min menene yake faruwa?
Akwai mafita guda ɗaya. Kai Juba!
Lulu da Andalu.
Yarina! Sharina!
2 ga watan biyun shekarar 2025 za mu fara ɗora wannan shiri a YouTube channel mai suna TY Shaba TV duk ranar Lahadi da ƙarfe 7:30 na dare. Maza ku je ku yi subscribe, kada ku bari a ba ku labari.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Ina so in yi amfani da wannan dama in tallata muku wannan poster da kuke kallo mai suna Izzar So Takun Farko Season 3 ga 'yan downloading na duniya gabaki ɗaya, tun daga Najeriya har ƙasashen waje. A wannan poster da kuke gani ta Izzar So a Takun Farko Season 3 ga ta nan ga 'yan downloading. Duk wanda yake buƙatar ta, akwai agent na wanda Kannywood Enterprises take da su a kowane gari a faɗin Najeriya da ma ƙasashen waje. Saboda haka za ku iya zuwa ku saya wannan poster a wurin a waɗannan agent ɗin insha Allahu, domin ku manna a shagunan ku, domin ku yi kasuwanci na ɗaukar Izzar So daga kan YouTube kuma ku tura ma mutane wanda an saba yin haka, kuma kuke samun abin da za ku ci ku kai bakin ku. Abin da ya sa muke ƙara tallata muku wannan poster shine muna so duk wanda zai yi abu, kowace irin sana'a za ka yi, kai ƙoƙari ka ci halakinka, domin duk wanda ya ɗauka ya je ya tura ma wani, aka bashi ₦50 ko ₦20 ko ₦10 ko ₦100, ya je ya ci ba da sahalewar mai fim ba, to ku sani fa kun ci haramun. Saboda haka duk da dai mun san kuna ba mu goyon baya, to amma a ƙara. Yanzu wannan season 3 ɗin gashi nan an buga ta, kuma duk wanda yake buƙatar ta ya je wurin a agent na Kannywood Enterprises, a nan zai same ta insha Allahu. Muna so a bi doka a zauna lafiya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Duk wanda aka kama shi yana tura fim ɗin Izzar So Takun Farko season 3 ɗin nan a gurin yan downloading ba tare da wannan poster ba ta A Izzar So takun farko season 3, to gaskiya zai iya fuskantar kowane irin hukunci a gurin hukuma, domin mun gaya muku dama a saya a manna, sai a ɗauka kuma a sauke a tura mutane. Muna muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya yi jagora, Ubangiji Allah ya ba kowa abin da yake nema a wannan duniya da lahira. Ubangiji Allah ya dafa muku, Allah ya bada sa'a, Allah ya bada sa'a. Ga poster nan, sai a je a wajen 'yan Kano Enterprises da Allah sai a saya a manna domin a ci halak. Na gode.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.